Menene fassarar mafarkin mata? Meye fassarar mafarkin matan da baka san su ba? Meye fassarar kaga mata da yawa a cikin gida? Meye fassara kaga mata wanda galibin su a mafarki in ka gansu galibin su mata ne na family, ƴan uwanka da shauran su? Meye fassarar mafarkin faɗa da mata? A biyo mu a wannan bidiyo don jin wannan amsoshi insha Allah ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fassarar mafarki. Mafarkan mu sukan zamo imma dai gargaɗi, imma dai bushara, musamman wanda suke ɗauke da saƙo wanda ya zamo ba mafarkin zancen zuci ba, wanda mun sha bayani cewan wannan mafarki na zancen zuci shi bai da fassara. Sannan akwai mafarki wanda yake daga Allah zuwa ga bawansa kai tsaye ba tare da mala'ika ya shiga tsakiya ba. Wannan shima bai da fassara, domin abunda ka gani a mafarki zaka gan shi ya faru a fili kwabo da kwabo. Wannan ma ba'a masa fassara, shine wato ar-ru'ya sadiqa kenan. Akwai ar-ru'ya saliha, ita ce wadda kuma ake laluban fassarar ta a cikin Alƙur'ani ko a cikin hadisi da kuma shauran masadir na fassarar mafarki. Su mata a mafarki sukan yi nuni a bisa amsa ta farko kenan, meye mafarkin mata? To mata sukan yi nuni a bisa kyau na duniya da ƙawarta. Kyau na duniya da ƙawarta. Saboda haka wanda duk yaga mata sun fuskanto masa, mata sun fuskanto inda yake, to wannan ya shirya yayi wa duniya shimfiɗa, domin duniya ce gata nan zata gabato masa. Duniya ce zata gabato malam, dukiya da kuɗi da ƙawar duniya, motoci da mene da mene, ga su nan sun taho, sai ya shirya. Sai ayi ta addu'a Allah ya tserar daga fitina. Haka kuma in kaga mata sun juya maka baya, to duniya zata juya maka baya. Saboda haka har ila yau, wannan abunda Ibnu Sirina ya faɗa kenan. Idan kuma ka ganka kana zaune tare da mata kuma kana cikin nishaɗi da karsashi, to wannan yana nuni cewan kana da kasala. Kana da kasala, baka ɗaukan al'amura da muhimmanci, baka muhimmanta al'amura. Allah ta'ala yana cewa radu bi an yakunu ma'al khawalifi. Sun yadda, sun gamsu, su munafiƙai kenan, su zamo tare da wanda aka musu yarji cikin zama khawalif, wato mata kenan a nan wanda ba'a wajabta musu fita yaƙi ba. To ana zargin munafiƙai da suka ƙi fita yaƙin Tabuka, sai aka ce radu bi an yakunu ma'al khawalif. To in ka ganka kana radin, mai gamsuwa da zama a cikin mata, to ana nuna maka kai ɗin nan kasalalle ne, baka da maida hankali. Kaga gargaɗi ne kenan wannan. Sannan idan kaga mace ƙwaya ɗaya ta shigo maka gida, to wannan alkhairi ne da farin ciki wanda zai shigo cikin wannan gidan. Har ila yau, mafarkin mace kyakkyawa yana nuni a bisa dukiya. Dukiya ce ita mace kyakkyawa ana fassara ta da dukiya. To matan da ka gansu baka sani ba, wannan yana nuni a bisa alkhairi da zai shigo cikin rayuwar mai mafarki. Yana nuni a bisa arziki. Idan kaga mace mai jiki kuma baka santa ba, to wannan arziki ne da wadata. Ba'a so ayi mafarkin mace da ba'a santa ba kuma a ganta ramamma, ba'a son ganin haka, an fi so a ga mai jiki. An fi so a ga mace mai jiki, to wannan arziki ne da dukiya. Ba ana nufin jiki ko da ƙiba ba, a'a, cikakkiyar halitta dai.
Ko da ba mai ƙiba ba, kada a ga rama, an dai san me ake nufi da rama, kun san me. To idan aka ga mata da yawa a cikin gida, to wannan arzikin mutum ne zai ƙara buɗaɗa, zai ƙara faɗaɗa. Idan ya ga sun shigo, wannan ganin su kai a ciki, arziki zai yalwata. Idan kuma suka shigo gidanka, wannan shima yana nuni cewan wato al'amuranka za su ƙara haɓaka, arziki zai ƙara cika. To amma ba'a so a ga kuma suna fita daga gida, domin su ni'ima ne, ba'a so a ga suna fita. Har ila yau ganin su a gida yana nuni cewa wasu abubuwa na farin ciki za su daɗa faruwa a cikin gidan. Kamar yadda idan mutum yayi mafarki yana cin abinci da mata da yawa suna cin abinci, to wannan yana nuni a bisa wato zai ƙulla wasu businesses, wato zai ƙulla wasu hurɗoɗi na ciniki wanda zai sami kuɗaɗe da yawa, zai samu amfani da yawa. Mata makusanta wanda suke a familin ka ne, su kuma wannan yana nuni a bisa ɗaukaka da buwaya in kaga sun taru. Amma ba'a so a gansu tsirara kuma, wannan ba'a son sa, sai ayi addu'a. Kamar yadda ganin jima'i da su, wannan yakan iya nuni zuwa zumunci zai ƙara ɗinkewa bayan da ya yanke, ko kuma zaka auri wata wadda take ƴar family, wala Allah kuma ana bushara ne da zuwa aikin hajji. Kamar yadda faɗa da mata baya cikin mafarkin da ake so, sai ayi addu'a. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.